Wani ismullahi azim ne da malamai suka yi masa laƙabi da razaqahullahu mali kasira. Ma'ana duk wanda ya yi wannan aikin, Allah zai azurta shi da dukiya mai yawa. Saboda haka ‘yan uwa, za mu yi bayanin yadda kaifiyar aikin take, kuma wannan sirrin za ka iya yin sa domin ba shi da yawa. Ke ma za ki iya. Kuma kamar yadda malaman suka faɗa, ismullahi azim ne, ismullahi azim ne. Don baka da wani ismullahi azim da ya fi wannan. Saboda haka za mu yi bayani yadda kaifiyar aikin take yanzu. Kafin mu yi bayani, yan uwa masu bibiyar mu, duk inda aka samu wannan sirri a taimaka a sharing, yan uwa su amfana, izinin sirrin ayyuwa annabi salati, mu kuma yi mana addu'a. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ali wa sahbi wa man wala, wa ma tawfiq illa billah, wala hawla wala quwwata illa billah alil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halul uqdatan min lisani yafqahu qawli, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da ƙara kasancewa a wannan makaranta ta mai tarin albarka wanda take sanar da mu fa'ida na ayoyin Alkur'ani. Cikin yardar Allah za mu yi bayanin yadda kaifiyar aikin take. Ana samun ruwa mai kyau, ruwa mai kyau, in kuma da dama ka samu ruwan zamzam. Idan ka sami ko ruwanka mai kyau ko kuma ruwan zamzam, to malam, idan kuma ruwan rijiya ne, ka tabbatar ka sami na rijiyar da ba ta ƙarewa. Yauwa, so sai ka karanta wannan adadi a tofa a cikin wannan ruwa. Ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu, ana karanta 13,579. 13,579. 13,579. Ya Allahu, ya Allahu, a tofa a cikin ruwan sai a sha. Insha Allahu, idan ruwan yana da yawa sai kai kamar kwana 2 ko 3 kana sha, amma son samu in za ka iya, malam, in za ka iya a ce a kullum kai wannan adadin ka sha. In kuma ba za ka iya ba, to in kai sau ɗaya ma a rayuwarka ya ishe ka, alfarman manzan Allah. Saboda haka yan uwa, taimaka a shi yarin. Muna yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Allah ya dacar da mu baki da Allah ya haɗa mu da ijaba. Haza wa salam, na barku lafiya.